لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Shehinanmu da malamanmu da limamanmu da na'ibobinmu da alarammominmu da 'yan uwa musulmai maza da mata, manya da yara, baƙi da 'yan gari da 'yan makarantu da zakirai da sha'irai da malihai da iyaye mata da ƙungiyarmu na agaji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
In Allah yarda yau Juma'a ne insha Allah, wanda ya dace da 26 ga watan Rabi'u Sani. Hijiran shugaba ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya dace da 10 ga watan 11 Nuwamba, mila da rayuwar Nabi Isa ɗan na Maryam shekaru 2023. Muna godewa Allah cikin ni'imominsa manya da ƙanana, kuma mun dawo kan karatunmu na littafin Sahih Buhari a mujalladinsa na 3 a juz'i na 5 a shafi na 188 a cikin kitabun tafsir. Muna nan cikin suratul Ma'ida. Yau za mu tashi a kan babi na 6 kan hadisi na 4611. Muna roƙon Allah ba mu dacewa, albarka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma yau muna gidan malamin mu ne Sheikh Malam Abdullahi Babajo. Allah ji kansa, Allah gafarta masa, Allah nawwara masa, Allah ƙetare kurakuransa. Mu almajiransa da 'ya'yan da ya haifa gaba ɗayan mu Allah mana albarka. Iyalansa, matansa, Allah ƙara musu albarka. Wanda suka rasu Allah ji kansu, wanda suke da rai Allah ja kwanan mu da alkhairi baki ɗaya. Albarkan Maulana Rasulullah. Allah ji kan Sheikh Man Salu, Allah ji kan Sheikh Man Suleiman, Allah ji kan Sheikh Malam Garba mai kusun buɗe, Allah ji kan duk malamanmu, Allah ji kan Sheikh Isa ga wani Jibrilu, shine shehin mu babba, Allah ji kan Shehu Ahmad Lamar, Allah ya samu gama lafiya. To muna nan cikin suratul Maida in Allah ya yarda. Yau za mu tashi akan babi na 6, babun qaulihi. Wannan babin zai magana akan faɗin Allah madaukakin sarki da ya faɗa cikin Alƙur'ani, wal juruha qisasun. Wato shi Buhari kullum kamar yadda nake faɗi, na sha faɗi a lokuta daban-daban, yana magana ne da malamai. Saboda haka yi ɗan faɗi kalma ya san ka san sauran, baya buƙatan sai ya tsaya yana dogon jawabi, baya buƙata. Wannan ayar tana na cikin suratul Ma'ida, ita ce aya na 47, aya na 47. Wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal lanfa bil lanfi wal uzna bil uzni was sinna bis sinni wa juruhal qisas. Faman tasaddaqa bihi fa huwa kafaratun lah wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humuz zalimun. A baya dama akwai wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. To ga zalimun aya ɗaya tsakani kuma za a samu wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiqun. To wannan aya a cikin Alƙur'ani tana magana ne akan kisasi, kuma Allah sai ya faɗi abin ƙarara cewa yadda hukunci yake, idan aka samu mutum ɗan Adam ya kashe rai, to shi ma a kashe shi. Malamai suna cewa wannan amun urida bihi husus, wanda ya kashe rai a kashe shi. Ba aya kenan ba, annan nafsa bin nafsi, rai da rai. To yanzu idan uba ya kashe ɗan shi ba, Uba yana da rai, ɗan ma yana da rai, sai uba ya kashe ɗan shi, a kashe shi? A hadisin Imamu Ahmad cikin Musnad ya yi istisna'in wannan. Ba yadda za ya kashe uba dan ya kashe ɗansa, wannan ba zai yiwu ba. To musulmi sai kashe kafiri, shi ma a kashe shi? A hadisin Ahmad ne ya istisna'i, ba a kashe musulmi dan ya kashe kafiri, amma shi kafirin kuma ya kashe musulmi ana kashe shi. Haka tsarin al'amura suke tafiya. To saboda haka da Allah ya ce rai da rai, shine malamai suka ce amun amma urida bihi khusus. Akwai waɗanda ake nufi ba kowa da kowa ba. Akwai wanda za su kashe rai amma ba za a kashe su ba, saboda ba yanda za a yi. To haka kuma idan ɗa ya kashe bawa, ɗa shi ne ake ce da shi hurru, sai ya kashe abdu bawa, in ba za a kashe shi ba. Amma in bawa ya kashe ɗa za a kashe shi. Amma wayannan uku ba a kashe su dan sai ya kisa, sai dai wani abin da zai biyo baya, amma dai ba kisa ba. To Allah ya hukunta wanda ya kashe rai a kashe shi, annan nafsa bin nafs wal aina bil aini. In ka cire idon mutum, kai ma cire idon ka. Ka cire ido ɗaya, to a cire maka ido ɗaya. A idanuwa guda biyu ka cire, to nan ma sai a cire maka ido guda biyu. To idan kuma baka cire idon ba, amma zuwa kai da itace kan daki mutum ko a kai ko a baya, ko ka ture shi ya faɗi, ko wani abin da ya kama da wannan, sanadiyan wannan sai ya samu larura a idonsa, sai ya zama baya gani, ganin ya tafi. To shi ma kai ma hakan za a maka? Ka tura mutum ya faɗi, da ya tashi kuma sai ya makance baya gani, ga idon kuru-kuru ana gani amma fa ba ana gani a fili haka amma baya gani. To shi ma wannan hukuncinsa daban a wajen malamai. Kenan har yanzu shi ma da aka faɗi aina bil aini, shi ma amun ne urida bil khusus. Akwai wasu abubuwan da aka yi istisna'in su. To wal anfa bil anfi, wanda ya gutsura hancin wani, shi ma gutsura hancinsa. Eh, gutsura hancin kuma wanda an taɓo zozoniyar hanci, akwai wani ɗan kara a tsakiya ana kiran shi zozoniyar hanci. To wajen ka gutsure wannan ɓangaren sai har ka taɓo da wannan ka gutsure, kuma sanadiyar mutum haka mutum ya zama baya jin ƙamshi, to shi ma wani hukunci ne daban. Eh, to sannan har yanzu Allah ya faɗa kuma wal uzna bil uzni, ka yanke kunnan wani kai ma yanke kunnan. Eh, shi kenan kun yi bracket kenan. To haka kuma wasinna bil sinni, in ka cire haƙorin wani to kai ma a cire haƙorinka. Wannan duk ba shi ne karatun ba, karatun shi ne wannan kalma da Imam Bukhari ya faɗa. Qaulihi wal juruha, miyaku, miki jami'in su miyaku, ka ji mutum ciwo. To abinda ake a nan kisasun, sai a yi kisasi, sai a rama. Harbi kai ya zo ya sauka hannun mutum sai ya ji masa ciwo ko ya kuje shi har jini ya fita. To abinda ake a nan shine kisasi, ramawa za a yi, amma da sharadi. Idan an zo rama wannan ba za a rama ya wuce yadda shi ya maka ba, ba a da tabbaci, ba a da tabbaci. Eh, to maimakon a ce za a yi kisasi, sai a ce to ina masana ku zo ku zauna ku dubi wannan ciwo da kyau, nawa ya kamata a biya. Dan su malamai sun yi magana kan juruha iri 10 ne. Akwai biyar wanda zancensu ya zo cikin hadisi ƙarara, akwai biyar wanda zancensu bai zo cikin hadisi ba. Ga biyar ga biyar kada shi ne zai baka 10. To wannan 10 sai aka ɗauki biyu aka notar a cikin biyu, sai suka ba da guda bakwai. Wato suna fara ne daga addamiyatu sai su je su ƙare kuma a munakala. Damiya shine ciwon da aka ji wa mutum. Ciwon da aka ji masa sai ya kuje fata har jini ya fita, aka samu damu, Shi sa ka ce damiya, jini ya fita yanzu. To shi abin da ake so a yi, wanda aka ji masa wannan ciwo ya rama, shine kisasi. To amma ya je ramawan ya wuce iyaka fa, to shi ne aka ce a ba da raƙumi guda ɗaya. Kujewa kurum, ka kuje mutum haka a tsarin addinin musulunci raƙumi ɗaya ne. Akwai kuma badiya. Badiya ita ce wanda ya fa an ɗaya fatan ba, domin shi wannan fata da kuke gani hawa ɗaya, biyu, uku ne kan nama, yana da hawa uku. To shi wannan na farkon an ɗaye shi har an bayyana fata na biyu, shi ake kira badiya, to raƙumi biyu. An ɗaye fata na biyu an je na uku, raƙumi uku. An taɓo tsoka, raƙumi huɗu. An ɗaya fatan ko in ce tantanin da yake kan ƙashi, kan ƙashin, raƙumi biyar. To in aka kai kuma an karya ƙashin, shi kuma raƙumi 10. Idan ya goce, to raƙumi 15. Ana fahimta? Shi wanda zai za a kai a har an taɓo, an wuce fata na ɗaya, an wuce fata na biyu, an wuce fata na uku, an zo kan tsoka an wuce, an bayyana ƙashi, ga ƙashi ana gani, sara cas ya kai masa sai ga ƙashi, to shi ake kira muliha. Idan kuma aka karya ƙashin, shine hashima. Idan ƙashin da ya karye sai ya goce, wannan ya ga wannan ya baya, munakkala kenan, to shi kuma shine ake ba da raƙumi 15. To wannan duk karatun shine bai mamu ya kunshe ko Allah ya kunshe a cikin wal juruha isasun. Idan aka yi mutum rauni aka ji masa ciwo, za a yi kisasi ne. Ma'anar kisasi, yadda ka ji wa mutum ciwo a ji maka. Amma idan ana jin tsoron in an je wajen a ji maka ciwon kai ma yadda ka masa, zai zama za a wuce iyaka, za a wuce gona da iri. To a nan shi ne ake magana a ba da raƙuman nan da na ambata a baya. Kaza raƙumi ɗaya zuwa raƙumi biyu zuwa raƙumi uku zuwa raƙumi huɗu zuwa raƙumi biyar zuwa raƙumi 10 zuwa raƙumi 15. Duk waɗannan suna ƙasa ne da sulusin diya. Duk abin da bai kai sulusi ba diya, to kisasi ake yi. Amma abin da ya kai nisfu diya ko ya kai diya, to ba maganan kisasi ake ba, sai dai a ba da diya. Wannan haka tsarin addini yake. Ba tsari na addini kuma har yanzu, idan wannan babanmu ne ko babanku ne, sai aka ji masa ciwo. Da aka ji masa ciwo sai ya zama ciwon nan ya kai za a ba da sulusin diya, ko kuma ma za a ba da diya ga baki ɗaya in ya zama masa kisa. To kuma ya mutu ya bar 'ya'ya 15. To wayannan 'ya'ya guda 14 sai suka ce shi ya kashe baban waye, shari'a ta yi bincike ya tabbata shi ya kashe baban waye, to mu kuma yadda ba kashe shi, dan Allah ya ce annan nafsa bin nafsi. Mutane 14 sai suka faɗi haka, amma mutum ɗaya sai ce a ni a wajena diya za a bayar. To magana ya ƙare, duk wancan 14 sai yi watsi da maganar su, a ɗauki wannan magana na wanda ya ce a ba da diya. Wajen a kuɓutar da rai maganan mutane kaɗan ake ɗauka, saboda Allah shi baya son a zubar da jini bare har abin ya kai ga an kashe rayuka. To daga nan ne za ku san masifar da aka fada a duniya baki ɗaya na wannan yaƙi da ake a ƙasar Falasɗin. Idan kuna bin abin da yake gudana, kuna ganin ƙananan yara da ake musu ta'addanci, abin wani sa'in sai ka zub da hawaye, wani sa'in ba za ka iya kallo ba ma, saboda me? Ta'addancin ya kai inda ya kai. Amma bayan da aka iya, waɗanda suke su ne super powers na duniya har zuwa yanzu sun ƙi su tsaya su yi wani abu. To amma Allah subhanahu wataala ba zai ƙyale abin ba, mu mun tabbata Allah zai wani abu a kai. To shine nan a taƙaice yan uwa musulmai, Abinda wannan ayar take nufi kenan, wal juruha al qisas. To sai Allah ya ce, mun kuma kan ayar da muka karanto da aka faɗa cewa annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal lanfa bil lanfi wal uzna bil uzni was sinna bis sinni wal juruha al qisas. To sai Allah ya ce faman tasaddaqa bihi fa huwa khairun lahu. Faman tasaddaqa, wanda ya sadaka, bihi, da shi, ko diyan da za a biya ko kuɗin da za a biya ko kuma wani abin da za a yajo wani ciwo za a bin, sai ce ya yafe misali. To shi ne Allah ce fa huwa kafaratun lahu. To wannan ko shakka babu zai zama kafara a gare shi. Wannan mutum yana jira ya mutu ya je lahira ne zai shiga aljanna. Kai aka ji maka ciwo, wani ne ya ji maka ciwo, kana da daman ka ce sai an biya ka, sai an yi kisasi. Sai ka ce a ai haka Allah ya ga dama, wallahi ni na yafe, wallahi ba komai. Ko ya ji wa ɗanka ciwo, ɗan naka ƙarami ne, ka ce a wannan ai ba komai, tsakanina da wani ko da gidan su wani, ai yan uwan juna muke, musulmai ne, wallahi mun yafe. To shine Allah ya ce fa huwa kafaratun lahu. Wannan zai zama kankarar zunubi in ka je lahira a can a buɗe maka aljanna kurin ka shige. A fassaran farko yana na cikin tafsirin Qurtubi. In kuna da tafsirin Qurtubi a ƙarƙashin wannan aya za ku ga wannan bayani. In an lura kenan da alfa'il, to amma an lura kuma da al-maf'ul, wanda aka aikata mishi, shi kuma shi ma dai sai aka ce an yafe. Shi ne ya laifi, amma kuma sai aka ce an yafe masa. Shi wanda ya kamata ya bi haƙi ya ce ni na yafe, to kafaratul lahu, a nan duniya ba abin da za a mishi, ba magana ya biya diya ko ya ba da kuɗi ko menene, saboda haka an yafe mishi. Idan kuma shi ainihin alfa'il ne wancan, to shi kama lahira sai shiga aljanna. Shi ne yake cewa faman tasaddaqa bihi fa huwa kaffaratul lah wa man lam yahkum bima anzalallahu. Don mutumi da bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba a babi na kisasi da ake yin magana akan wannan aya, Allah ya ce to idan kana neman azzalimuna to su ne fa ulaika humuz zalimun. To kuma fa ulaika humuz zalimun shine wasu ka ce fa ulaika humul kafirun, saboda ayan wal kafiruna humuz zalimun. Akwai kuma wanda suka ce fa ulaika humul fasiqun. Duk dai magana ɗaya ake jujjuyawa. Wato malaman tafsiri sun yi maganganu a wannan waje, ko da ke ba tafsirin muke yi ba, wannan dai muna ɗan shashafa kan matsala ɗin ne. Amma idan aka koma baya, karance-karancen da muka a ƙofar gidan Shehu Suleiman ya warkar da ko ne neman cikakken bayani, ya koma ya nemi wannan karance-karancen. Dan da gaya muku, wataƙila kuna daɗa kuna riƙe, na san kuna riƙe da shi, wasu kuma suna mantuwa. Wai su karance-karancen da muka yi da yanzu ba za mu iya yin su ba. Don wancan lokacin muna da dama cikakke na yin nazari a littattafai, ka duba tafsiri 10, 20 kan ka zo kan matsala ka yi magana kanta. Amma a yanzu gaskiya ba ni da ikon haka. Kuma wancan karatun da muka yi da yawa, in Allah ya bani sukuni wani sa'in na ɗauka na sa ina ji, sai in yi mamakin wa'annan masailin da muke fitowa da shi a wancan lokaci. Saboda kar ku yi wasa da karatu, nan gaba za a zo ana neman karatu, wannan karance-karancen da muka yi yanzu ba za a fahimta, amma nan gaba zai tabbata haka. Bayan kuma ku ne dai kuke kan menene daure. Kwanan da muke tare da malamin Shehu Malam Abdullahi Babatu, ga wajen zamansa yau an koma ga Allah. Allah ji kansu, Allah gafarta musu, Allah nawwara musu, Allah ƙetare kurakuransu, mu ma Allah ba mu cika da imani. Wannan babi na shida abin da Allah ke faɗi kenan a taƙaice yan uwa, babun ƙauni ne, babi na faɗin Allah subhanahu wataala wal juruha, wato ciwo da ake jiwa mutum. Shi kuma duk lokacin da kalmar jaru ya zo na miƙi, an ji mutum miƙi, to an fitar da maganan kai, an fitar da maganan fiska, wato daga wuya abin da ya sama, daga wuya kuma abin da ya ƙasa. Shi wanda za a ji maka a hannu ko a kafaɗa ko a ƙirji ko a bayanka ko a cinyanka ko a ƙafanka, shi ake kira juruhu. Amma aka ji maka ciwo a kai, Jini na fitowa, wannan da Larabci ba a kiran shi juru, ba a kiran shi ciwo. Haka aka ji maka ciwo a fiska, jini na kwarara, shi ma ba a kiran shi juru. Saboda haka juru ya yi taksisi ne na ainihin daga wuya abin da ya kasa gurin, daga sama kuma, daga wuya kuma abin da ya sama, wannan su kuma su hukuncin su kuma har yanzu su ma daban ne. Kan ka zo ka samu gaɓoɓi wanda suke bibiyu, akwai gaɓoɓi bibiyu a cikin mutum, kamar hannayensa, daga wannan hannun daman ko na hagu sai aka karya, amma na dama na nan lafiya, hukuncinsa daban. In kuma duka biyu ne, hukuncinsu daban. Haka ƙafa, haka ido, haka kunnuwa guda biyu, haka hanci, duk wayannan waɗanda suke gaɓoɓi biyu ne, su ma hukuncinsu daban. Wanda malamai suka ki faɗa sun su diya za a bayar. Wannan shine abin da ya tabbata a cikin shari'a na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ba mu dacewa. To Imamu Bukhari, yan uwa, kamar kullum zai kawo babi, zai kawo hadisi a wannan babi. Shine hadisi na 4611. Imam Buhari, Allah ƙara da gare shi, yace: حدثني محمد بن سلام قال أخبرنا الفزاري عن حميد عن أنس رضي الله تعالى عنه قال: كسرت الربيع وهي أمة أنس بن مالك ثنية جارية من الأنصار، فطلب القوم القصاص فأتوا النبي صلى الله عليه وسلم، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بالقصاص. فقال أنس بن نضر أم أنس بن مالك: لا والله لا تكسر سنها يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أنس، كتاب الله القصاص. فرلي القوم وقبلوا العرش. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من عباد الله من لو أقسم على الله لأبره. Hadisin Galadiman gari ya iso, muna mishi barka da zuwa. Na'ibi ma ya iso, barkanku da zuwa. Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ji kan iyayenku, ji kan iyayenmu baki ɗaya, albarkan manzon Allah. Yarima ya iso, wane mutum, lalle malam yau malam zai murna ƙwarai. Allah ji kan malamin mu, Allah gafarta masa. Mu ma Allah ba mu cika da imani, yan uwa musulmai. Dukkan marasa lafiya mu Allah ba su lafiya. Shugaba, muna godiya ƙwarai ƙwarai, Allah ƙara lafiya, albarkan shugaba. To jama'a, kun ji wannan hadisin Imam Bukhari ya same shi wajen malaminsa Muhammad bin Salami Albaikandi, wanda muka shayi maganan sannan ba ɗaya ba ba biyu ba. Babban malami ne daga cikin malamai wadda a Kurasana lokacin su ba yi kamar su ba. Yadda Imam Ahmad bin Hanbal yake a Baghdad, su kuma a wannan nahiya haka suke. Ya kai fagen shi imamu yana cewa, Ahmad bin Hanbal kenan, yanzu ba abin da ya rage mana sai mu yi tattaki mu je Baikanda ɗan ɗaukan ilimi a Kurasana a wajen wannan malami. Kuma duk almajiransa wanda za su zo ta wannan nahiya yakan musu wasici, ku je wajen Muhammad bin Salam Albaikandi. Allah ba mu albarkacinsa, alfar Maulana Muhammadu Rasulullah. To shi kuma daga malaminsa, malamin nasa shine Alfazari Marwan bin Muawiyah. Marwan bin Muawiya shi ake ce da shi Alfazari, Allah ba mu albarkacinsa, alfaran Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, kun ga abin mamakin Allah, a nan Buhari bai samu ya yi ruwaya a wajen wannan malami ba kai tsaye Alfazari, amma ya yi ruwaya a wajen almajirinsa shine Muhammad bin Salami. Shi kuma Alfazari wannan Imamu Ahmad bin Hanbal yana ji da shi, malamin Ahmad bin Hanbal ne, yana ɗaya daga cikin waɗanda suke girmama wannan malami matukan girmamawa. To amma malamai yan uwansa suka ce yakan yi ruwaya daga du'afa, yakan yi ruwaya kuma daga majhulina, wadda ba san su ba. Saboda haka ga imami ya kawo hadisinsa nan, sai aka ce a cikin malamansa An ware malamai guda huɗu a guda biyar. Duk ruwayansa in ya biya ta kan malaman, to ka yi rantsuwa rantsuwa hadisin ya inganta. Ku duba ku ga wane ne malaminsa a gaba, ya ce an Humaidin, Humaid bin Hilal. Duk ruwayansa in ya biyo ta kan Humaidu, gangare yake bai da wani abin magana. Wannan shine ɗaya daga cikin malamai da aka faɗa. Da kuma malaminsa na biyu shine Abu Asim al-Ahwal. Akwai malaminsa na uku kuma shine Ismail bin Abi Khalidin. Bayan shi Humaid wannan, akwai shi kuma Asim al-Ahwal, sai Ismail bin Abi Khalid, sai Abu Yaqub al-Abdari, sai Hashim bin Hashim. To jama'a, shugabanmu na masu karanta 20 ne a ce ma ya zo, Malam Juma Amiru, Allah ƙara lafiya, Allah sa gama lafiya. Abinda ake so na alkhairi Allah ya tabbatar, abinda ake tsoro na sharri Allah ya tsare ku. Kuma yadda magabata suka gama lafiya, Allah ya sa gaba ɗayan mu mu gama lafiya haka. Dan alfaran Maulana Rasulullahi, Allah kuma ya ƙara muku lafiya, Allah ya ƙara lafiya.
Wannan da yake ruwaya majahulai ɗin nan, ba a san su ne a rayuwa ba ko ba a san suna ilimi ba?
Wato ba a san su ba a tarihin duniyar musulunci. Me ya kawo Albani mai gyaran agogo matsala? Ai irin wannan ne. Ka faɗi malamanka a wajen wa da wa da wa. Su malaman hadisi ba su yadda kurin ka zo kana magana cikin su waye malaman ka tuku. Shi yasa duk masu maganganu a cikin social media nan, inda za a bi su ɗaya ɗaya, kai a wajen wa kai karatu, waye malamin ka, za ga akwai bambanci. Yanzu ɗauki kamar irin su Daurawa, wanda an san uban shi malami ya yi kuma karatu a wajen malamai. Ɗauki kamar irin su Fantami, wanda sun yi karatu a wajen malamai kuma suna faɗin sunan malaman nasu ba sa jin kunya. Yaya kaga karatunsu suna zage-zage? Kamar sauran ba za ka ga mutum ya kama suna. Yanzu irin wani kilin da na gani, ni ba ma iya karasa ba. Wani yana cewa shi sai ya sa a duniya gaba ɗaya a manta da ambaton Shehu Ibrahim. Kuma ba nan kada ya tsaya ba, sai ke ambaton wai najasa ma kashi a baki ta irin waɗannan. Yanzu da Allah irin mai wannan irin magana, wane ne shi, wane ne malaminsa? Za ka samu duk ba. Amma da yake an samu a social media an shiga, za a yi ta maganganu irin wannan. Ya sha mu Allah ya tsare mu. Kuma muna jawo hankalin yan uwanmu, duk lokacin da za ku yi magana irin wannan, banda maganan zai. Idan mutum ya magana na wauta, to ku kuma shi magana na ilimi. Eh, za ku yi magana, ku fara ku nemo ayan Qur'ani da ya munasaba da magana, ku nemo hadisi da ya munasaba da magana, kuma ku quoting, ku faɗi sunan hadisin da shafi, ku faɗi ayan Qur'anin da lamban ayar. Yanzu misali, mutum ne ka zo za ka mishi raddi, to jama'a, ni wannan bawan Allah ban zalunce shi ba. Allah ne ya ce fa mani itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma tada alaikum. Ba Qur'ani ba? Yanzu duk wanda ya san kana magana da Qur'ani kan hujja, ba zagi ba komai. To abinda zaka faɗa na raddi kuma sai ka gaya masa, sai ka ce abu kaza nan shine kaza, ai kaza ma ga yadda yake, kaza ma ga yadda yake. Idan manzon Allah da girmansa da komai, Allah zai saukar masa kar a ringa zagin waɗanda ba su yi imani da Allah ba, dan kada su dawo suna zagin ku ko suna zagin allolin ku ko annabin ku. To ina kuma wanda yake musulmi ne gaba da baya, ka dawo kana gaya mishi magana. To Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, albarka annabi Muhammad. To jama'a, kun ji shi wannan malamin ainihin Alfazari shine Marwan dan Muawiya, babban malami ne, amma malamai yan uwansa su suka ce idan ruwaya ya biya ta kan Umayr bin Hilal da ainihin Abu Asim al-Ahwal da Ismail bin Abi Khalid da Abu Ayyuba al-Abdari da Hashim bin Hashim, ruwaya ne duk ingantattu, ka rantse rantsuwa. Amma sauran dole sai ka tsaya kayi bincike, saboda zai ambaci sunan wasu. Akwai wani injiniya, wane ne ne ake faɗa, somebody injiniya Waru ne, yana ɗaya daga masu irin wannan usulubi. Na sai ce ai littafin kaza ma ya ce kaza wajen ƙarya yake, babu wannan littafin, babu. Amma tun da kai ba karatu kai ba, zai iya gaya, to ya za ka yi da shi? To.
Irin waɗannan shine kuringar sai kotun wani suna ya faɗa, ya faɗi sunan wani littafi wanda kwata-kwata a duniyar musulunci babu shi. To jama'a, shine ba a yarda. Shi sa duk yawancin masu maganganu a social media nan, inda za ka bi kana neman littafin da suke karatu a ciki, za ka samu babu. Wani kuma zai kotun abubuwa na ƙarya, abinda bai faru bai ce ya faru. To Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, albarka na Muhammadu. To shi kuma wannan malamin Imam al-Fazari ya samu hadisin a wajen malaminsa shine Humaidu bin Hilal. Humaidu dan Hilal babban malami ne wanda aka yi shi a Basra, Allah ba mu albarkacinsa. Amma shi ma Muhammadu dan Sirina bai yarda da shi ba, kuma baya karɓan hadisi a wajensa. Alhafizu Yahya bin Sa'id Al-Qaddani ya faɗi haka. Da haka shi ma Yahya bin Sa'id Al-Qaddani, Shekul Islam a duniyar ilimin hadisi kuma Amirul Mu'minin, shi ma bai karɓan hadisinsa. Kama wannan ba zai fitar da darajar shi ba, sun da manya-manyan hufazu sun karɓi hadisi a wajensa, ko ba komai dai ga Imamul Buhari, Allah ya kare da gare shi. Shi kuma daga malaminsa Anas dan Malikin, Allah ba mu albarkacinsa. Anas dan Malik sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama. Tun yana yaro an yi ittifaki, tun yana ɗan shekara 10 yake tare da manzon Allah har lokacin da manzon Allah ya rasu. To shine in ka haɗa zaka ga ya zauna tare da manzon Allah wajen shekara 10. A wannan babi yana cewa manzon Allah bai taba ce masa daidai da rana ɗaya, "Kai Anas, me yasa ka yi kaza ko me yasa baka yi kaza ba?" Saboda kyakkyawan mu'amala irin na Annabi Muhammad. Annabi ne ya aike shi wata rana, shi Anas dan Maliku, ya ce je waje kaza kai mun kaza da kaza, sai tashi yana tafiya. Manzo Allah sai tashi shi ma yana bin bayansa. Shi kuma da ya tafi daidai bayan kasuwar Madina sai samu ga mai kiɗa an zo an kaza kiɗa, yaro ne ƙarami, mutum da bai wuce shekara 10 ba, sai zo ya tsaya yana kallon kiɗa. To shi ne manzo Allah sai ya zo sai ya dafa shi, dafa shi alaihi salatu wassalam. Sai a ranar ya fara kiransa da ya Unaisu, ya yi tasgirin sunan, ya ce ya kai ɗan ƙaramin Anas. Sunan sa dama Anas ne, to amma ba an yi tasgiri ya Unaisu. Wani sa'in kuma yakan ce mishi ya bunayya, yakan kira shi haka, ya Rasulallah. Wani sa'in kuma yakan ce ya gulaimu. Wannan kalmomi uku Annabi yakan yi tabadilin sa a lokuta daban-daban in yana magana da Anas dan Malik. Da ya daba shi, an tafi aikan da na yi kuwa? Ya ce ya Rasulallah, yanzu na ina kan hanya kenan. Ya ce to maza. To yanzu kaga mu a namu inda za ka yi yaro ka zo ka same shi da kan ya ankara sai jima'i. To Annabi bai haka ba, sai dafa shi alaihi salatu wassalam. Hankalin sai dawo wajensa, zai ce yaya dai ai kana? Ya ce yanzu ne ya Rasulullah ka. Ya ce to maza, ina kan hanya. Eh, ana zamanin hadimin ma'aikin Allah ne. Eh, kuma alhamdulillah ga liman ma yazo muna magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hadiminsa Anas dan Maliku, ga kuma masoya manzon Allah ne. Jama'a, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ƙara muku albarka Annabi Muhammad. Allah ƙara muku soyayyar Annabi Muhammad. Jama'a kuna ji, Anas dan Malik yana son Annabi. Wadda ta haife shi tana son Annabi. Ita ke ce da ita Ummu Sulaimi, kuma ita ce Rumaisa'u, kuma ita ce Gumaisa'u, da sunanta ne. Ita ce Rumaisa'u, ita ce Gumaisa'u, ita ce Ummu Sulaim, ‘yar Milhan. Milhan shine babanta. Allah ya jefa mata son Annabi a zuciyarta fiye da kima. Ita tana Madina, ana kiran garin Yasariba. Shi kuma manzo Allah yana Makka, amma labarin manzon Allah yana zuwa musu. Kullum sai tana ƙara son Annabi. Sai ta zaunar da ɗanta Anas, ta ringa karanta mishi labarin Annabi wanda labarin ya isa mata. Sai zama Anas tun yana ɗan ƙaramin yaronsa ba abin da ya fara cika zuciyarsa sai son Annabi. Ai duk abin da Annabi ya masa bai masa banza ba, saboda ya ƙaunaci ma'aikin Allah.
Ran da ma'aikin Allah ya baro Makka zai shiga Madina, sai ta sa ya ado, ya caɓa ado, ya sa kaya, ta sa mishi turare, ta ce je ka tsaya a kan hanya, sai annabi ya zo kan idonka, in bai zo kar ka tashi. Yaro ne makarami, lokacin yake neman shekara 10. Shi kuma ya je ya tsaya, rana ya daga, ana ta jiran annabi yanzu zai shigo. Masu hawa itacen dabino su yi leke, masu hawa kan gida su yi leke, suna ta yi, amma manzo Allah bai yi su ba. Rana ya fara yin zafi, wasu suka ga bari su koma su daɗa shiri su sake fitowa. Amma ana zai ce mahaifiyata ta ce min har sai manzon Allah zuwa kan idona. Wani yaro bai tashi ba har Allah mishi muwafaka manzon Allah zuwa idon shi. Allah da ya tashi zai masa arziki, annabi na shigowa yana yin arba da idon ma'aikin Allah, sai ga wani haske ya tashi ya kewaya cikin garin birnin Madina, ya haskaka Madina ko ina, gabas da kudu da arewa. Shi wannan yaron ya ga wannan hasken, kuma ya ga lokacin da tartsatsin haske yake fitowa a bakin annabi Muhammad. To shi ne yake binsa da kallo, yana binsa da kallo, ga manzon Allah nan, ga manzon Allah, kuma kowa sai yana son manzon Allah ya sauka gidansa. Amma manzon Allah sai ce ku ƙyale abun hawan nan, ta san inda za ta je. Ta zo kuma a bayi ballansari. Duk wannan kisa kun riga kun san shi. Annabi ya sauka a wannan gidan. To wannan ba ƙaramin arziki ba ne a ce annabi ya sauka gidanka. Shi kuma Abu Ayyub al-Ansari ya sa a zuciyarsa kaman iri na annabi ba zai sauka gidana ba. Me yasa? Ya ce ba ni da komai, ni talaka ne, ga manya, ga irin suwa ne, irin suwa ne, yaushe za a ce annabi zai sauka gidana? Ashe a azaliyan Allah, Allah ya zantar a gidansa ne sauka. Shi sa ke son tawazu, yan uwa musulmi. In kai tawazu, Allah sai kai ka inda baka yi zato ba. Amma in ka nuna a ni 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 ne, Allah sai barka da dabaranka. Annabi ya sauka gidan. Wannan yaro da ya koma gida yake gaya wa mahaifiyarsa, ke wannan bawan Allah da ya shigo gari, kin ga yadda haske yayi? Ta ce zo ka zauna a nan. Ita ce fa uwa. Ta shirya masa kujera, zauna akan wannan. Kisar ma'aikin Allah ta fi ƙarfi a ba da ta sai zauna nan. Ta koma ta zauna, ita kuma ta zauna a dandamalin ƙasa. Ba ni labari Anas, me ka gani? Ya ce na ga Rasulullahi, na ga kyawu, na ga haiba, na ga haske, na ga yanda halittu ake masa biyayya. Tana jin daɗi, fuskanta sai yana sheƙi, yana kyalkyali, yana kyalkyali. Ya kwashe labarin duk abin da ya gani, ya ba ta labari. Ta ce to madalla, haka nake so. To bayan haka Anas, ka je ka duba mun ka gani, ka sa ido ka ga mutanen Madina wani irin abu suke kawo manzon Allah, wani irin nau'in abinci, shinkafa da nama ko mene, abincin alfarma, je ka duba mu. Din ya je bincike kwana ɗaya, biyu, na uku, ya ce ga abin da na gani, ga abin da na gani. Ya ce haka ne? Eh, akwai masu ba da dukiya, akwai masu ba da dabino, akwai masu ba da abinci, akwai masu ba da raƙuma da nonon raƙuma, akwai masu ba da nama. Ta ce ni ko zan bashi abin da wani a Madina bai bashi ba. Ta sa ya wanka, ya sa kaya, sa turare, ita ma ta kimtsa, ta tsarkake kanta, ta sa kayan alfarma, sai ta kama hannunsa. Ga ta nan tiran-tiran sai gaban Rasulullah. Kuma fada ya haɗu a gaban shugaba. Ta ce ya Rasulullah, na zo wajen kai, kai ne annabin rahama, kai ne annabin jin kai, kai ne annabin da Allah ya turo ka. Duk wanda ya yarda da kai ya rabauta duniya da lahira, amma wanda bai yarda da kai ba ya tabe duniya da lahira. Wallahi ya Rasulullahi, Allah ya sani tun baka zo ba ina son ka. Ya ce ai na san haka. Ya ce ai na san haka. Ta ce ya Rasulullah, mutane sun kawo maka abinci, abin sha, suturu, an baka gida, an baka, an baka, an baka. Ta dinga lissafawa, sai ta kama hannun Anas. Ta ce ya Rasulullah, kawo hannunka. Ta ce ga wani yaro na baka shi, duniya da lahira ya zama hadiminka. Ya Rasulullah, ba zan tashi a nan ba sai ka mishi addu'a. Annabi sai daga hannayensa mai albarka.
Ya ce Allah ka masa albarka, ka ba shi ‘ya'ya, ka ba shi dukiya. Wannan addu'an da manzon Allah ya wa Anas, Allah ya ce an gama. Annabi ne zai addu'a ya zama Allah bai karɓa ba. Saboda haka sanda aka tabbatar da ya samu ‘ya'ya fiye da 100 a rayuwarsa. Kai, akwai wani annoba ma da aka yi a Madina, ‘ya'yansa waɗanda aka ƙirga masa wanda suka rasu mutane 70. Mun ƙwarai da gaske. Ko bai mutu ya koma ga Allah ba, yana da ‘ya'ya fiye da 100 da wani abu. Ga yawan dukiya, bai san adadin yawan dukiyarsa ba. Ga yawan shekaru, Allah ba shi tsawon shekaru har ya dawo baya iya yin azumi. Baya iya azumi. Saboda haka a duk rana da ake cewa a ciyar ɗin nan muddin nabi ko? Shi ba muddin nabi ba, a kabaki kabaki na abinci, daro daro, yakan sa a fito da shi kamar daro 30. Shi bayan Allah zuwa ta ci. Gobe ma haka ne, jibi ma haka. Me arziki ne na gani na faɗa. Me ya jawo Anas wannan albarka? Manzon Allah shi ne sirrin manzon Allah. Wato jama'a, muna karanta wannan ne ku gane. In Allah ya azurta ka da son manzan Allah, Allah ya baka arziki da ba arziki kamar sa. Ba arziki kamar sa. Ya zama a samu wani abu fiye da wannan babu. Soyayyan nan dai, in dai har Allah ya azurta ka da shi na Rasulullahi, to magana kare. To Anas dan Malik Allah ya azurta shi da wannan ƙauna da wannan soyayya na Maulana Rasulullah, kuma ya azurta uwarsa. Don haka ne ma shi Maliku din, uban shi Anas, bayan rasuwansa, wani kaulin ma an ce ya tafi ne ba ji motsinsa ba, saboda ya ringa gaya wa matarsa, ke kullum sai ki ringa maganar Muhammadu, Muhammadu kullum. To in ba ya maganar Muhammadu ba, maganar wa za a yi? In ba ki daina ba, zan zo in tafi ba za a gani ba. To shi ne aka ce fita fitan da ba a gan shi ba kenan. Shi ne malaman tarihi sukan yi tawili suke cewa ai mutuwa yi. Fita yi wai ita dole ta bar annabi, ta ce ni kuma yanzu nan ne na ga son annabi, amma ba an bar shi. Nan bar son annabi, to me za a kama kuma? Wannan uwar Anas yar Malik kenan, Ummu Sulaimi. Shi kuma ya taba abinsa, to shi ne Abu Talha ya zo ya aure ta. Wannan kisan duk mun sha karanta, kar mu dawo da baya. Mun sha karanta. To Allah ba mu albarkan manzon Allah. Allah ya samu gama lafiya. To ana shi ne wannan ruwaya. Ana yana daga cikin sabon manzon Allah guda bakwai kacal a duk faɗin duniya wanda suka fi kowa ruwaya na hadisan annabi. Mutane sahabbai bakwai ne. Kuma ku duba abin mamakin Allah, a cikin wannan sahabban guda bakwai, waɗannan waɗanda ake ce alhulafa'ul arba'atu, suwa kenan? Abubakar, Umaru, Usman, Ali, ba ko ɗaya cikinsu. Ba sa daga cikin muksiruna cikin hadisan annabi, ba sa ciki. Wayannan bakwai, ba Abubakar, ba Umaru, ba Usman, ba Ali. To shine malamai suka ishtiqaqi wani hukunci a ƙa'idar usuli: innal maziyata la taktali afdaliyya. Maziya ba tana hukuntar da nafi wani ba. Eh, da misali nan misali kurin a wannan da'ira, inda za a kamo ruwa a cikin ɗan kofi, ruwa kurin a kofi aji, a kawo sabulu a aji, a kawo aska, a ce ga kan malam waisun aski. To malam ba ƙaramin aiki aka bani, amma an ba makwacin sa ba malam ubali aka ce aske masa, amma ni ba zan iya ba. To haka ana samun ƙananan sahabbai, Allah ya kan musu wani abu na baiwa, na kima, na daraja, na maziya, amma ba su fi manyan sahabban nan ba. A an shiga abin da ake kira ne, tura suke kiran shi division of labor. Shi kuma division of labor shi ne zai jawo maka abin da suke kira specialization. Yau kayi, gobe kayi, jibi kayi, sai ka specializing akan wannan al'amura. To saboda haka wayannan sahaban annabi su suka yi wayan hadisi guda su bakwai. Anas na cikin su, Anas dan Malik, na jin hadisin sa kamar yadda Imam Zahabi ya kawo 2286, 2286.
Amma sauran littattafai da na bi su, sai na ga suna sa 2270 da wani abu, wasu kuma su sa ma da 20 da wani abu. Amma da abin da ke tabbata, kamar da Imamu Zahabi ya faɗa, 2286 shi Anas ɗan Malik wannan. Imamu Buhari da Muslim suna da hadisinsa 180, duk sun yi musharaka 180. Shi Buhari a cikin hadisinsa ya yi infiradi, ya ɗayantu da hadisai 80 wanda babu a cikin Sahihul Muslim. Shi kuma Muslim ya ɗayantu da hadisi 90 wanda babu a cikin Buhari. To haka dai, sannan ka koma shi a samun sanan sai ka bi fitar da hadisan nasa. Allah ba mu albarkacinsa. To duk abin da ya ja mana wannan karatu, kar ku manta muna cikin kitabun tafsir, aka mana aya na 47 a cikin suratul Ma'ida, wal juruha qisasun. Kun tuna ko? To yanzu Buhari zai kawo hadisi akan babi, shine wanda muka karanto. Hadisin yanda yake, an Anas radiyallahu anhu qala kasaratir rubayyu'u. Ar-rubayyu'u, matar da ake kira rubayyu'u. To wace ce rubayyu'u? Yace wahaya ita ce ammatu Anas bin Malikin, wato ‘yar uwan mahaifiyar Anas ɗan Malik. Wayan mahaifiyarsa Ummu Sulaim, Rumaisa'u, Gumaisa'u. To tana da wata ‘yar uwa da ake cin da ita Rubayyu. Kun bayyana ko? Wato ashe kenan ita Rubayyu ‘yar uwa ga uwar Anas ɗan Malik tana na a matsayin ammarsa, ya wato gwaggwansa da mu ce, ko ya kungo da ake faɗa. To shi kenan abin da ya faru, ita Rubayun wannan kasarat, ta karya saniyata, turmi, haƙorin da ake kira turmi, ba bai turmi ba, molars and premolars, canine da incisors, kun tuna ko? To ta karya saniya, shi ne ake kira turmi. Turmin wa? Jariyatin minal ansari, na wata yarinya daga cikin mutanen birnin Madina. Faɗa labal ƙaumu, sai ɗan uwan wannan yarinyan mutanen Madina suka nema alƙisasa, sakayya, ba mu yarda ba sai ita ma an karya mata haƙuri. Fa'atawun nabiyya sallallahu alaihi wasallama, sai suka zo wajen manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, aka ba shi labari. To ba shi kenan ba, fa mara nabiyu sallallahu alaihi wasallam bil qisasi, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce ba makawa sai an yi sakayya, sai an yi kisasi, yadda ta karya haƙuri a karya mata. Annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal lamfa bil lamfi wal uzna bil uzni was sinna bis sinni. Yadda ta karya ya mata shine magana ya umarni da kisasi. Kun ji wannan magana? Faqala Anas bin Nalaru, Anas dan Nalaru shi kuma sai ya zo. Wayan Anas dan Nalaru? Sai ku koma shi sahabin da ya rawanci hadisin, ya sunansa? Anas bin Malikin, shi ne mai ruwaya. To Maliku wannan ba shi ne ubansa ba? Kun fahimta da kyau? To Maliku wannan dan Nalaru, sai gashi kuma shi ma Anas wannan dan Nalaru, wa da kani kenan ko? Yanzu a wajen ɗan uwan ubansa, ɗan uwan ubansa ne. Ya ji za a karya wa ‘'yar uwansu mace haƙori. To shine sai ya ce, faƙala Anas bin Nalaru, ammu Anas bin Malik, ammi na Anas ɗan Malik, ya ce la, ya ce ko kusa ba zai taɓa yiwa ba a karya mata haƙori, sai dai ba ma cikin halin rayuwa, amma ba za a karya mata haƙori ba, wallahi ina rantsuwa da Allah. Wannan fa yan uwa musulmai, duk a gaban shugaba abin yake faruwa. Kuna fahimtar karatu? To shi shugaban namu bai bi shi ba, bayan yayi wannan rantsuwa ya ce wallahi la tuksaru sinnuha, ina rantsuwa ba za a karya mata haƙori ba ya Rasulallah, kuma ya kira sunan shugaba.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, ya Anas bin Nadari, ya kai Anas dan Nadaru, kitabullahi alqisasu. Abin da ya zuwa cikin littafin Allah yin kisasi ne, ta karya haƙori ba makawa sai an karya mata haƙori. Shi kuma ya ce, ya Rasulullah, wallahi ba za a karya mata haƙori ba. Faraliyar ƙaunu, duk jama'a suka yarda, wa qabilul arsha, suka karɓi kuɗi. Kun bai ji karatu? Shi Buhari ya haɗa ruwayoyi ne. Annabi ya ce, kai tare hankalinka, wallahi ni Muhammadu ba haka nake ba. Abin da ya halaka jama'an da suka zo gaba gare ku shine idan babban ɗan dangi ya yi abu, a zuwa kankare a hana mishi hukunci. Mun ji ɗan dangi ne amma sai an karya mata haƙuri. Ya ce, wallahi ya Rasulallah, ba za a karya mata haƙuri ba. Ba za a karya mata haƙuri ba. Ana zaune jin irin abin da yake faruwa sai ya faru. Sai aka gama ga Allah yana zuba. Yana ashe Jibrilu ne ya zo. Ya Rasulullahi, Allah ya ce gaya maka, yana da wasu irin bayi, har in sun tashi za su yi magana, in sun ce wallahi, to duk duniya ba wanda ya sai hana haka ukuwa. Wannan bawan Allah Maliku dan Nalau yana cikin su. Idan ya ci wa Allah bashin rantsuwa, Allah zai kuɓutar da shi. Ya Rasulullahi, maganan a karya haƙuri bai taso ba. Tun da ana sandalar ya ce ba za a karya ba, ba za a karya. Kun fahimci karatu? To shine ma'ana faraniyar ƙaunu, jama'a suka yarda da za a karya haƙori. Sai ce to manzon Allah da wannan jumla da jumlan da yake gaba, tsawon lokaci aka samu ya fi kamar minti 10. Shi ne manzon Allah ya ce to sako ba zo daga Allah, ba za a yi ba. Lalle Allah ya ce wannan in har ya ce wallahi, to ba yanda za a yi al'amuran su gudana. Yadda ya faɗan haka za a yi. To ya Rasulullahi, to tun da haka ne yanzu ya za a yi? A nemo masana su zo su yi kiyasi, kuɗi nawa za a biya, raƙuma nawa za a bayar. Dama shi haƙuri an cire a ƙa'idan kamar hadisin Amr bin Hazmi, raƙuma 5 ne. Sai aka ce to a je a kawo raƙuma 5 a bayar. Kun ji yadda zancen ya kaya. To bayan wannan ya ƙara sai manzo Allah ce to ku tsaya in ƙara muku bayani. Da na ce abin da ya halakar da mutanen da suka zo gaba gare ku, idan babba ko ɗan dangi wani abu shine ba za mu shi hukunci ba, sai a rurrufe a kare. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya musu. To gashi na faɗa, to wannan kuma nashi na special ne. To shine sai faɗi wannan hadisi na ƙarshe. Fa qala Rasulullahi, madakin gari ya zo, muna mishi barka da zuwa. Madaki, marhaba, ahlan wa sahlan. Jama'a kuna ji ko? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, inna min ibadillahi, lallai akwai daga cikin bayin Allah man wannan lau a ƙasama da zai ci wa Allah bashin rantsuwa alallahi ga Allah la'abarrahu, Allah zai kuɓutar da shi. Ya ce wallahi sai an yi kaza, to sai an yi ba makawa. Da fito muku da karatu a fili. Barra'u dan Malik a yaƙin Tustar, da yaƙi ya nemi ya kirbe, aka ce manzo Allah ya yi magana a kanka. Ya ce kai kana daga cikin bayan Allah wanda in har ka ce wallahi a yi za a yi, wallahi a bari za a bari. To ga yaƙi ya zo, kuma kafirai suna so su mana illa, wallahi sai ka rantse da Allah ka ce wa Allah ba shi rantsuwa. Sai ce wallahi Allah ina magana da kai, wallahi Allah sai ka ba mu nasara, ba makawa sai ka ba mu nasara. Ya ce jama'a mu ci gaba da yaƙi. Aka ci gaba da yaƙi, sai zub da musulmai ake yi. Kai Barnawu, gashi ana zub da musulmi. Ya ce Allah na ce wallahi sai ka ba mu nasara, wallahi sai ka kai Allah, wallahi sai ka ba mu nasara, na baka kaina, ni zan yi shahada, amma sai ka ba mu nasara. Kuma abin da ya faru ke. Wannan hadisi na Imam Buhari da irinsa irinsa har Allah ya tashi alkiyama.
A cikin halittu akwai irin waɗannan. Wannan sun ce Allah sai ka yi kaza, wallahi Allah zai yi. Ba makawa, ba makawa, Allah sai ya yi. ‘Yan uwa musulmai, a lura da haka, kar ku damu da maganganun ɗimuwa na masu ɗimuwa, ku ƙyale. Ku kuna da Allahu, kuna da Muhammadu, kuna da Shehu Gwamnati Tijjani, Shehu ku Shehu Ibrahim, ko kuna da malamanku. Malamanku sun karanta muku gashi cikin Sahihul Bukhari, ba wai ra'ayi ba, bayan Allah da in sun rantse Allah ya yi sai ya yi. Bayan wannan ga Barrawu dan Maliku. Ku ɗauko mun Barrawu dan Malik. Barrawu bin Malik ko? Shi sahabin da ya rawaito wannan hadisi ya sunansa ne? Anas bin Malik. Kwakwalwanku zai tuna muku wani abin da suka haɗu, akwai inda suka haɗu? Kwarai da gaske, ubansu ɗaya. Ubansu ɗaya. Wato ‘ya'yan wannan gida, abin da nake so nuna muku kurum, Allah ya musu baiwar son annabi. Saboda haka su ɗin sun rantse kan abu, to sai Allah ya zantar kuwa. Allah sai ya zantar. Saboda haka wannan ɗan uwan Anas ɗan Maliku ne, shi kuma gashi ya rantse ga Allah, Allah ya ce ba za a yi ba, kuma ba a yin ba. Annabi ya dawo kan abin da Allah ya sanar da shi. Ƙarshe diya aka karɓa, amma ba yi kisa ba. Da yan uwa, bayan Allah haka suke, Allah ba mu albarkacin su, albarkan Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Babi na gaba, babi na bakwai. Babi na bakwai yana cewa, ya ayyuhar rasul, balligh ma unzila ilayka min rabbik, wa in lam taf'al fama ballagta risalati, wallahu ya'simuka minan nas. Sai ne kuma? Qawmal kafirin. To wannan ayar ita ma tana cikin Suratul Ma'ida. Nan na sa lamba 69, lamba na 69 a kira mu na Warsh. Kamar yadda nake faɗi, ina amfani da kira'an Warsh ne nake sa lamban ayoyi. Akwai na Hafsu kuma mai yiwa ya karu ko ya ragu, amma 69 ne. Abinda Allah yake faɗi a wannan ayar, ‘yan uwa musulmai, shi ne, ya ayyuhar rasul, ya kai wannan babban jakada na Ubangiji, wa kenan? Maulana Muhammadu Rasulullah. Balligh, ka isar, ka iyar da ma unzila ilaika, abin da aka saukar maka ya Rasulullah, na ga littafin Allah, na daga hukunce-hukuncen Allah. Idan aka yi rashin dace, wa illam taf'al, kuma ba za ka yi hakan ba. Idan baka aikata ba fa, fama balagta risalatihi, baka isar da saƙon Allah ba. Wallahu ya'simuka minan nas. Allah shi ke kare ka daga sharrin mutane. Hakim ya yi ruwaya a cikin Mustadraku cewar da annabi sahabai suna gadin sa ne. Da aka saukar mishi da wallahu ya'simuka minan nasi, sai ya tara su ce daga yau kowa ya je gida ya kwanta ya bacci mun sha'i. Allah shine mai gadi na. La ilaha illallah. Wannan ko ba gaya mutum ba, ashe ba za ka san kimar wannan annabi ba. Duk ɗan adam masu da wahala wai su suna gadi. Allah ya ce ku koya ku huta, ku huta ku. Ni ne mai gadin annabi Muhammadu. Dama ba ya ce wa ana kafini ba? To ya isa masa komai da komai, to yanzu shine mai gadin sa. Allah baya shiryar da jama'a da suke kafirai. Da wannan aya ne aka gane idan baka yi imani da annabi ba ko ka ƙaryata wani abu na annabi Muhammadu, sunan ka kafiri. Domin da aya za ta ƙare sai ta ce inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Allah bai shiryar da jama'an da har suka mutu ba su sallama wa annabi Muhammad ba, suna kafirai, su je lahira Allah ba zai shiryar da su hanyar shiga aljanna ba. Amma nan duniya in suka tuba suka gyara imanin su, magana ya ƙare, sai su shiga cikin bayin Allah, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Wannan kuma sai kaga Allah ya karɓi dukkan ayyukan su, Allah ya karɓi aikin. Wannan ayan Qur'ani kenan. To ita ma amun urida bihi khusus. Wannan ayan shi take ɗaukan jahilai, shi take ɗaukan wanda ba su karatu a gaban malamai ba, musamman ɗan ƙungiya na wannan zamani. To Gashi kenan dai Allah ya gaya manzo Allah ka isar da sako, a ce kuma akwai wani abu ɗariƙa, wato kenan annabi ya ɓoye wani abu. Yau na ga wawa. Jama'a, yau na ga gaɓo. Ba za ka tambaye malamai su gaya maka ma'anar wannan aya ba. Dukkan wahayin da ake wa Annabi Muhammadu iri uku ne. Jama'a, ku ji da kyau. Iri ɗaya, biyu, uku wahayi. Akwai wahayin da Allah zai ce mishi, Muhammadu na, ban yarda ba, kuma ba zan yarda ba, kuma ba zan yi rangwame ba, wannan daga ni sai kai, ban yarda ka gaya wa kowa ba. Ina hujja? Fa auha ila abdihi ma auha. Allah sai wahayi, abin da ya wahayi zuwa ga manzon Allah. Aisha ta lalabo, ya Rasulullah, me Allah maka wahayi? Ce la, hada sirrun baini wa baina rabbi. Sirri ne tsakanina da Ubangiji. Bai can gaya kowa ba, ko ba zan gaya kowa ba. To shi ma yana daga cikin jumlar wahayi. Saboda haka wannan har annabi ya koma ga Allah, ko ɗan kaɗan bai buɗe wa kowa ba. Bai buɗe ba. Ko misƙalin zarrati. Wannan shine na farko. Na biyu shine abin da ya shafi tsarki, alwala, sallah, haji, zakka, su kafara, su hududa, su menene. Allah ya ce ka gaya wa kowa da kowa. Mutane sun haɗu, in sun kai miliyon, ka gaya musu, kar ka ɓoye. Ba a yarda ka ɓoye ba. Wannan koda kaman kan farce, in ji Allah, ban yarda ka ɓoye ba, ka yi bayaninsa. Ba biyu kenan ba? Annabi ya yi bayani. To wannan shine yake magana. Manzo Allah sauran wata 3 da kwana 3, ranar Juma'a a Arfa, Allah ya saukar masa da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ya miƙe tsaya ya ce, Allah, saƙon da ka mun wanda kace gaya kowa da kowa, na gaya musu. Ya Allah, bari in tambaye su a gaban ka kaji, kai na isar muku da saƙo? Suka ce ka isar. Allahumma hal ballagtu? Suka ce ka isar. Ya ce Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad. Allah ka shaida, abin da kace faɗan na faɗa, kuma kaji sun ce na faɗa, to Allah kai ma ka zama shaida. Wannan annabi ya gama. Akwai kuma wanda aka bashi zaɓi. Ya Rasulullah, yanzu wannan kana da zaɓi, wahayi ne shi ma, amma kana da zaɓi, wanda ka ga dama ka yarda da hankalin shi ya maka biyayya, ka yarda da biyayyansa, ka sanar da shi. To shi ne annabi sai dubi wannan sahabi, ya yarda da shi, sai sanar da shi. Ya kira Huzaifa. Ga ba Abubakar ba kira shi ba, ga Umaru ba kira shi ba, ga Aliyu dan Abi Talib ba kira shi ba, ga sauran sahabban nan duk ba kira su ba. Sai ya ce masa, Huzaifa ya ce, ka ga wani dan wani ne, ka gan shi da kyau ko? Munafiki ne, dan wuta ne. Ka ga wani dan wani ko? Munafiki ne, dan wuta ne. Ka ga wani dan wani ko? Munafiki ne, dan wuta ne. Wani dan wani ko? Munafiki ne, dan wuta ne. Sanda ya ƙirga mishi mutane fiye da 300, kuma ga suna zuwa na yin sallah da su. Me yasa annabi bai fito fili ya gaya wa kowa da kowa ba? Yana daga cikin wanda Allah ya ce kar ka gaya wa kowa sai wanda ka yarda da shi. Sai wanda kai ka yarda da shi, to shi ne za a gaya mishi. Abu Zarri Gifari ya shigo, sai ce, Abu Zarri, wani abu zai same ka, matso kusa da ni nan. In jama'a sun watse, akwai abin da zan gaya maka. Shi na ji ya Rasulullah. Da ya zo sun kadaita, ya ce abubuwa uku kar ka bari, abubuwa uku kar ka bari. Ba gaya wa Abubakar ba, ba gaya wa Umaru ba, ba gaya wa Usman ba, ba gaya wa Ali ba, Sa'ad, Sa'id, Abdurrahman bin Auf, asharatul mubashshirun, wannan manya-manyan sabon duk ba gaya musu ba. Sai ke cewa kaga, kar ka bar yin nafila da daddare, musamman shafa'i da wuturi.
Ya ce, ya Rasulullahi, ba zan bari ba. In kana da iko za ka ini ka kwana a zuciyanka babu gilla, kyashi ko abin nan na wani, kiyayya na wani, ka yi. Ya ce, ya Rasulullahi, zan. In za ka samu iko duk wata bayan Ramadan ka ringa yin azumi, ƙwaya ɗaya ne, ƙwaya biyu ne, ƙwaya uku, wanda Allah hore maka ka ringa yi. Abi Zarri, baya na wani abu zai same ka. Sai ce, ya Rasulullahi, abin daga Allah ne? Ya ce, daga Allah ne. Ya ce, to ya Rasulullahi, ko yanzu ya zo abin ina mara. Me yasa annabi bai gaya wa Abubakar ba? Me yasa bai gaya wa Umaru ba? Me yasa bai gaya wa sauran sahabbai ba? Yana daga cikin ilmomin da Allah ya bashi zabi. Wannan babin an ce za a buɗe shi, a ɗauko kowane sahabi irin abin da annabi yake ɓance shi na daga shi sai shi. Malam, babi ne mai yalwa, babi ne mai yalwa ai. To me ya faru bayan rasul manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kuma daga shafin da annabi ya mishi wasiya, kar ka kwana da kuɗi. Eh, ba kwana da kuɗi ai. Amma bai gaya Abubakar ba, bai gaya Umaru ba. To shine bayan rasul manzon Allah da Abubakar ya zo halifanci, ya zo gaida halifa yana jinjina, sai ya ce masa, Annabi Muhammadu ya ce akwai wani abin da zai same ka, Allah ya sa ba a cikin halifanci na ba. Ya ce, amin, amin halifa, amin, Allah ya amshi wannan addu'ar naka. Abubakar ya shekara 2 da wata 3 da kwana 6, 236, shekara 2 da wata 3 da kwana 6 ya rasu. Umar ya zo halifanci. Da Umar ya zo halifanci, ya zo ya jinjina ya gaisuwa, ya ce manzo Allah ya ce wani abu zai same ka, Allah ya saba a lokaci na bane. Ya ce amin halifa, amin, amin, amin. Ya shekara 10 da wata 11 da kwana 13, shi sai na Umar shekara 10 ya tafi. Sai Usman ya zo, ya shigo zai gaisuwa, sai Usman ya dube shi haka, kai, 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 kai ne ka ce ka ba Abubakar da Umar? Ya ce ban faɗa ba, ban faɗa ba, ni ban faɗa ba, ban ce na ba Abubakar, ban ce na ba Umar ba. Ka faɗa mana, ka ce wai annabi ya gaya maka wasu abubuwa wanda bai gaya Abubakar, bai gaya Umar. Ya ce to wannan kam wallahi ba zan yi wa annabi karya ba, ya gaya mu. In dai akan wannan kake tambaya, wallahi ya gaya mu. Daga ciki ya ce kar kwana da kuɗi, ni kuma wallahi ba zan kwana da kuɗi ba. Haka ya gaya wa Sayyidina Usman bin Affan. To shi ne Sayyidina Usman bin Affan sai fidda shi daga Madina ya kai shi wani gari can, ya rubuta takarda ya aika wa gwamnansa, ya ce ga wani sahabi na turo shi. Hadisin da yake faɗan nan muna so mu jarraba shi mu tabbatar haka ne. Ya ce bai kwana da kuɗi, ina son ka nemi kuɗi masu yawa kamar jaka 300 ko 400 ko 500 ko 1000 ma, a aika mishi da hantsi. To a bari sai bayan lasar sakaliya dab da magariba a ji a ce ai an yi kuskure ne, a ga za a samu kuɗin ko ba za a samu ba. Kuma haka aka yi, aka aika mishi da wannan kuɗi. Da aka aika masa da wannan kuɗi, ya ce to ga masu buƙata, ya ringa kan azahar ma biya rabe, wallahi biya rabe su, billahi azim. To shine bayan lasar sakaliya sai dan aika, dan Allah mun rai halifa man masoyin manzon Allah, wallahi kuskure ne, aikan na ashe ba naka bane, ga wanda aka ce kaiwa na kawo maka shi. Ayya, ai ba na kwana da kuɗi, ausani halili, masoyina ya mun wasici, ba na kwana da kuɗi, amma akwai alƙawari tsakanina da Allah, kullum Allah zai ban kuɗi. Gobe dan samu kuɗi irin wannan ka zo zan baka, sai ka maida musu da kayansu. Washe gari kuwa Allah ba shi kuɗin ya bayar, da ya zo sai ba shi koma musu shi. Sai aka aika wa Sayyidina Usman bin Affan, wannan sahabin fa da gaske yake yi, ba wasa yake yi ba. To Sayyidina Usman ya san lalle wannan hadisi gaskiya ne, sabiti ne, wannan bawan Allah haka lamarin yake. Shi kuma ya shekara 11 da wata 11 da kwana 23, shi ma yake koma ga Allah. Abin duk da ya jawo wannan shi.
Shine ilimin da Allah ya ba annabi, ya ce wanda ya ga dama ya gaya musu, wanda bai ga dama ba kada ya gaya musu. Saboda haka sai yakan yi fikin a cikin waɗanda ya ga dama sai ya sanar da su. ‘Yar sama da ta zo tana damuwa, ya ce zo, ce zan koma ga Allah, tana damuwa, sai mata rada. Bayan na rasu ma da wata 6 na ce ke ne za ki fara mutuwa. Ilimi ne wanda Allah ya sanar manzo Allah, bai gaya kuwa ba sai gaya wa yarsa, sai gashi tana dariya, sai gashi tana murmushi. A'a, ɗazu mun ga kina kuka, yanzu kuma menene? Ta ce ina sirrin babana ne, sirrin ma'aikin Allah, ba zan gaya kowa ba. Sanda annabi ya rasu.